Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Badakala kashi na 18. Waro ido ta ce, "Kakata, a ina kuka ganta? Gidanmu kuma?" Murmushi ya mata kafin ya kwashe komai ya faɗa mata, tun daga labarin da Ikilima ta bashi har zuwansu garinsu da kuma abin da ya faru gidansu. Kuka ta dinga yi tana ji a ranta lallai son ta yake sosai, sai da kuma ita har ƙasan zuciyarta babu wani son auren shi a ranta. Sanda take masa ma ba wani so ba ne na a zo a gani. Yanzu haka ta amince ni za ta aure shi saboda uban yarta da ta gani. Ko ba komi za ta gasa masa aya a hannu, sai ta rama zaluncin da ya mata, sai ta ɗanɗana mishi irin ukubar da ya sa ta ciki shi ma. Abin mamaki, sai ga Junaid sun yi hira ta fahimtar juna da Maryama, kuma duk abin da ya ce sai ta amince, ta nuna ta yarda. Har da cewa yau zai haɗa ta da direban da zai mayar da su gida ita da Huda, gobe kuma za a je nema mishi aurenta. Bata mishi musu ba, sai cewa da ta yi bari ta je ta yi sauri su haɗa kayansu. Tunda Jibril ya ɗauki hanya ya rasa me ke masa daɗi, shi fa da ya shigo motar ya so ya samu damar da zai yi ƙwaƙwaran ihu ne da zai sa ya ji sakayo, amma kuma an haɗa shi da Huda. Tsayawa kawai yayi bakin titi yana kallon tana ta waige-waige a cikin motar da ta taɓa abubuwa, alamar dai kamar shigar ta farko kenan. A zuciyar shi yake ayyana da ta hanyar da ta dace aka same ki, da wannan motar za ta iya zama taki, wacce direba ma na musamman gare ki da zai dinga tuƙa ki. Ganin kallon da yake mata yasa ta zauna tsaf, ta daina taɓa komai, tsoro ya bayyana tare da ita. Fuskar shi ba ba fallasa ya ce, "Kina karatu?" A hankali ta kalle shi ta ce, "I Abba, ina yi." Wani kallon ban gane ba Abba ba ya mata kafin ya ce, "Maryama mamanki ce?" "I Abba," ta sake faɗa. Ɗorawa yayi da, "Ina abban keke? Mamanki ta taɓa nuna miki shi?" Cikin sanyin jiki Huda ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni ma ban sani ba, amma dai yaran unguwarmu suna ce min shegiya ce ni, yar karuwa, kuma mama na kullum sai ta yi faɗa da mutanen gidanmu idan suka ce min shegiya ce ni, ko ragon suna ba a yanka min ba. Kuma idan na tambayi mama na waye abba na, sai ta dinga fushi tana min tsawa da faɗa, ta ce na tashi na bata wuri." Rissa ido Jibril yayi saboda jin hawaye sun cika idon shi har suna neman zubo mishi. Ragon suna shine abin da ya fi tsaya mashi a rai. Yadda na haifa a cikina ko ba ta hanyar aure ba ce, a ce ba a yanka mata rago ba, ya ilahi, shine abin da ya faɗa ƙasa ƙasa. Don buɗe idon shi yayi ya juya inda Huda take, sai gani ya tana goge hawaye da bayan hannayenta, wasu na biyar wasu kam. Gyara zaman shi yayi, ya kamo hannunta ta miƙe tsaye, ya ɗauke ta ya zauna da ita kan cinyoyin shi, ya fara share mata hawayen yana faɗin, "Ya haƙuri, kin ji ƴata, ba dai yana suna tsokanar ki ba? To daga yau ba za su sake ba saboda abban ki ya dawo. Kuma maganar rago ma, ki faɗa min me kike so a yanka miki, kama daga raƙumi, saniya ko kuma raguna. Ke da ana yanka zaki da su giwa ma ni zan yanka miki." Kallon shi tai tana dariyar jin daɗi, tace, "Ka zama abba na daga yau." Gaɗa mata kai yana murmushi. Ɗorawa tai da kuma duk kana da kuɗin siyan wannan abubuwan? Cike da tabbatarwa ya ce mata, "Sosai ma, kuma ko da bana da, saboda ki farin ciki ki wuce gori a idon jama'a, ai ko bashi ne zan ci dan na siya miki." Cike da yarinta ta ce, "Abba, saniya nake so babba, kuma na fi son kalar ja, ta fi kyau mai manyan ƙaho." Cikin dariya ya ce, "An gama, gimbiyar abbanta." Wani daɗi ne ya kashe Huda da ya sa ta faɗawa ƙirjin shi ta kwanta lif tana ƙara goge hawaye. Wata ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, a hankali ya mishi idon shi ya fara shafa kanta, wanda ya sha sabon kitso ya fito tsab da shi, sai walƙiyar mai yake. Hakan da ya faru kuma sai ya zama kamar an tsaga zuciyar shi an dasa mishi soyayyar yarinya. Take ya ji ƙaunarta na gauraya da jinin jikin shi ba tare da ya buɗe ido ba. Ya sumbaci kanta. Cikin tausasshiyar murya ta ji ya ce, "Huda, ki yafe min, na yi gaggawa a waccan ranar. Duk laifina na komai da ya faru. Mahaifiyarki ba da laifi, ba ta da laifi ko ɗaya. Ita dai da yau take jin ta a ƙirjin abbanta yana shafa ta, bacci ne ma ke son yin gaba da ita." Hakan ne yasa bata damu da me ya faɗa ba, kawai ta sake yin shiru. Ci gaba da shafar kanta har ya ji shirin ta yayi yawa. Yana leƙa fuskar ta ga ashe bacci har ya ɗauke ta. Hakika mahaifiyarta ce ta yi. Daga kallon fuskar ta kuma abubuwa da yawa ne suka ziyarci tunanin shi. Ya za ka yi da Junaid, iyayenka ma da ita kanta Maryama, sannan iyayenta ma da suka ganka?
Amma kallon fuskar Huda da yake sai ya ji ya bashi ƙarfin gwiwar tunkarar kowane irin bala'i da masifa. Ya ce dai gata ta zo duniya. Ta sha wahala kafin bayyanar shi, ya kuma ɗan da ita. Amma daga yau ɗaya da ya sani har zuwa lokacin da kowa zai fahimci shi ba zai bari ta yi kuka ba. Shafa kanta ya sake sumbata ta, ya ce, "Wannan alƙawari na ne gare ki." Ba tare da ya ɗauke ta daga kan cinyar shi ba ya tayar da motar. A haka ya tuka suka isa wata alimentation. Tsayawa yi ba tare da ya fito ba, kawai ya sauke gilashin motar ya ce babbar leda yake so a haɗa mishi da ta kayan da suka san za su burge yaro. Sai da ya siyo suka jiyo dawowa inda suka bar Junaid. Shi kaɗai ya samu zaune bakin dakali. Maryamu ta shiga don kintsawa. Junaid ne ya kira ta a waya ta sake fitowa. Fitowa Jibril ya da Huda a hannu, ya matsa dab da Maryamu zai bata ita. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Baccin farin ciki ne take na ganin mahaifinta ko kuma baccin wahala ne?" Da sauri ya sauke idon shi cikin nata idon da alamar tambayar me kake nufi. A lokacin da za ta amshe ta ne ta ce, "To ai na ga kai idan har aka shiga mota ɗaya da kai sai ka yi ɓarin ingantacciyar madarar da tana shiga mahaifa dole a tashi mutum da ita." Kallon wannan wace irin magana ce haka ya mata kafin shi ma ce, "Huda ‘yata ce?" Murmushi ta masa ta ce, "Yarka ce mana, a wacce ranar aka same ta, dalilin haka kuma na shiga karuwanci." Ƙasa ya kalli ta tare da saisaita murya ce, "Ya faɗa min kuna shirin tafiya, amma dan Allah kafin ku tafi ki jira na je na dawo." Cikin makirci ta amsa mishi da, "Karka damu, zan jira ka, domin kuwa akwai matsalolin da ya kamata mu warware su." Gaban shi ne faɗi, ta kuma ta kalli Junaid da ke waya da wanda yake so ya haɗa shi da direba ta ce, "Zan shiga ciki na ƙarasa shiryawa." Da kai kawai mata alama ta wuce ciki, su ma suka shiga mota suka ɗauki hanya. Gida Jibril ya ce a aje shi, yana sauke shi kam ɗakin shi ya shiga, ya fito ya shiga motar shi, shi ma bai zame ko ina ba sai saura mayanka. Yana zuwa cikin takon rashin mutunci ya shiga hotel ɗin. Zuwan shi yayi daidai da Hamna na sakawa wani saurayi a cikin abokan ango lambar ta a wayar shi. Ƙare mata kallo ya har zuciyar shi fa, shi ya zo ne da niyyar ci mata uwar raina masu hankalin da ta yi a gida, amma yana ganin da cikin angon shekalin duka 'yan matan riga da skirt ne jikinsu na lace, amma yanda suka fitowa da Hamna komai na jikinta sai da ya ji zuciyar shi ta buga. Abin ka ga mai yar kiba, ƙirjin na an fito da shi ya tsaya tsamtsam, ga faffaɗan ƙugun na ya fito da kyau, ɗaurin ɗan kwalin da ke kanta iya rabin kan kawai ya tsaya, inda manyan kitsanta na gashin doki ya kwanta a bayanta har yana kusan kaiwa a ƙugu. Wani tafarfasa ya ji zuciyar shi na yi, gani yake kaf mazan wurin su da ta kawai suke kallo suna yabawa. Jinjina kai yayi irin yana nufin zaki ci ubankin nan kafin ya ce wato ni za ta raina wayo. Daidai Hamna ta miƙa wa saurayin wayar shi cike da jan aji zai karɓa. Idan ta ya sauka kan boss, faɗuwar da gabanta yayi da ɗaukar rawar da jikinta shi ma ya sa ta mantawa har ta saki wayar ba da gangan ba. Sai da ta ji faɗuwar wayar kuma ta yi sauri ta kalli wayar ta rufe baki da hannu. Za ta sunkuya ta ɗauka kuma Ammar na dab da ƙara kawowa. Dan girgiza kanta ta yi a yaranta ta ce, "Wallahi wannan kallon rashin mutunci ne yake ma, ba zan zauna ya kunyata na ba cikin mutane." Aisa ta miƙe ta kalli saurayin ta ce, "Kai haƙuri don Allah." Fit ta kutsa cikin taron tana neman mafaka duk da saurayin na faɗin ba komai. Tsaye gaban saurayin da ya sunku ya ɗauki wayar shi, kasancewar sun san juna ya sa ya fizgi wayar tashi. Ganin lambar taron akan sikirin ɗin da ya fara tsagewa ya sa shi goge lambar ya cilla mishi wayar. Rashin sanin zai cillo mishi ya sa bai riƙe ba. Wayar ta sake faɗuwa ƙasa. Rai ɓace saurayin ya ce, "Amma me haka? Ya zaka fasa min waya?" Gwa da gwa ya kalle shi ce, ita da ta saki ta fashe murmushi ka mata ta ce ba komai, da yake mace ce ita, amma tun da ni gardi ne shine zaka nuna min karuwanci ko? To na fasa. Abdu ci mun uwa. Daga hannu Abdu ya ce, "Allah ya baka haƙuri, wuce," ya faɗa dan ya san shi fa ba ƙaramin aiki shine a wurin su zubar da kwaɗan rashin kirki ba. Gashi dai mutum mai ilimi da aji, amma lokaci kamar jahili. Wucewar ko yayi ya ratsa mutanen su ma, duk ƙoƙarin shi na son gano ta ya gagara. Dan haka ya dafa ƙugu yana tunanin abin yi, duk da akwai maza wurin amma mata da iyaye sun fi yawa, sai tarin yara. Murmushi yayi ya nufi wajen MC da ke sako baitoci, yana zuwa ya dan mashi magana a kunne kamar abin arziki. Hakan yasa MC din miƙa mashi amsa kuwar ɗin hannun shi ya tsayar da waƙar da ke tashi a wurin. Ammar kuma wayar shi ya ciro ya ɗan yi danne danne kafin ya saita wajen sautin wayar ya jona a micro ɗin. Yana danna play sai ji kake ta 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 ƙarar bindiga. Ba mata ba da suka fashe da ƙara da ihu, har maza wanda ke tsaye zaune Zaune yayi, wanda ke zaune kuma ya faɗo daga kan kujerar. Yara ma ihu suka saka, inda wasu kuma yaran ke ganin kawai nishaɗi ne, sai kuwa suke da tafi. Lokacin da wasu daga suka rage tsayi ta hanyar riƙushewa da yin kwance, lokacin ne ya hango Kankana da ita kuma tsoronta na ganinta da bus zai kallon MC ya miƙa mashi micro ɗin, ya kashe sautin wayar tashi ya wuce wajenta. Ta juya don son ganin ina yake, sai kuwa suka yi tozali. Tsoron da ya gani a idonta a lokacin ya sani da zai auna jininta zai ga yawo. Matsawa ya yi daga gabanta, fuska ba annuri, ya ce, "Wuce mu je gida." Ita kam da a gida ne ta san za ta samu masu ceto, amma a nan kuma ya ce su tafi gida. Tabɗijan hayaniya ce ta kauye a gurin na son sanin abin da ya faru. Ganin babu mai kula su, hakan ne ba ta damar saka kuka, ta ce, "Dan Allah ya Amurka, yi haƙuri ka bari mu je har mu je gida, akan moto na na zo fa." Wani murmushin mugunta ya sakar mata tare da jerawa kusa da ita, ya kama hannunta. A tare suka ji wani shokin ya da baibaye su. Sororo take kallon shi tana zubo da hawaye, tana ci gaba da bashi haƙuri. Hankalin mutane ma baya kansu. Hamna kuma har jiwa take ta ga koda wanda zai iya raba ta da shi, amma waƙar da aka saka ya sa hankalin kowa ya koma kan yaran da ke rawa. Suna fitowa ta kan matattakalar da ke ƙofar shiga da bata fi uku zuwa huɗu ba, yana sakowa daga na ɗaya da na biyu, ita kuma ta cije ta ƙi gusawa. Juya ya kalle ta, haushi ne ya sake kama shi. Wai akan me za ta dinga fita haka tana tallakar kanta a waje? Kwafa yayi tare da zagaya hannun shi ta bayan ta kan cinyoyinta. Ɗaya hannun shi kuma ya kamo nata hannun ya wurga shi kan wuyan shi. Cak ya ɗauke ta ya ɗora kan wuyan shi, ya nufi mota da ita. Ihu take tana wutsul wutsul da kafafu tana so ya sauke ta. But ta ga ya buɗe ya nufi nan da ita. Ai kuwa yana zuwa ciki ya watsa ta kamar buhun shinkafa. Ƙara ta saki tare da zumbura ta taso zaune za ta mishi magana, ɗif ya rufe ta, ya koma mazaunin shi ya tare. Bubbuga ƙofar ta fara yi tana ƙwalla kiran kiran yayi haƙuri don Allah, amma ina, don ita tunaninta wani wurin zai kai ta, shi kuma takaicin yadda ya same ta a wurin har tana ba wani lambar ta ne yake ƙara tunzura shi. Bai kula da tsiyarta ba har suka iso gida ya faka motar. Fitowa ya buɗe mata yana hararanta. Ta yi sharkaf da zufa, ga hawaye ga majina, da ƙyar ta duko ta fito, takalmi ɗaya a hannu da wayarta, dan kiɗin moto dama yana hannun Nafi. Rufe boot ɗin yayi yana kallon ta, sai wani tankwarewa take kamar tsohuwar da ta gaji da duniya. Ya ce, "Maza yarinya, tattare min wannan shegen siket ɗin zaki ki min tsallen kwaɗi a wurin nan." Zaro ido ta ce, "Kwame?" Doguwa mata ya ce, "Kwaɗi." Bel ɗin shi ya ƙoƙarin zarewa yana faɗin, "Ko ba zaki ba?" Da sauri ta ce, "A'a, ni na isa zan yi wallahi." Cire takalman ta yi ɗaya ta aji gefe, ta fara tattara siket ɗin da ƙyar saboda ya kama ta. Cikin jin haushi ya ce, "Yanzu wannan da zaki saka shi uban wa ya kama miki? Duk ki bi ki ɗaura jikinki haka ki hana komai ta numfasawa." Ita dai ta gefen ido take kallon shi har ta tattare. Dan matsawa ta daga kusan shi ta duka kamar gaske za ta fara. Tana ɗaukar takalminta sai kuwa ta yi wuf da iya gudun ta. Kallon ta yake yadda take gudun a bisa gaskiyarta, mazaunanta su ma na neman tsira. Abin mamaki wanda ni kaina ban yi zaton shi ba shine dariyar da Amar ya, domin kuwa duk dariya ko murmushi da yake yi na iya shege da iskanci ne, amma wannan dariyar ta abu ne ya baka dariya ainin. Gyara bel ɗin shi kawai yayi ya sake shiga mota ya bar gidan. An idar da sallar isha'i kenan Alhaji ya fito daga ɗakin shi zuwa falon cikin wata dakakkiyar farar shadda da ta ji kuɗi. Hula, agogo da takalma duka farare ne. Hajiya na zaune a kujerar ta, yara na ta yar hayaniyarsu amma cikin nutsuwa, inda matan kuma ke falon sama da 'yan mata. Lieutenant ne ya shigo da alama yanzu ya dawo daga masallaci. Kallon shi Alhaji ya ce, "Babba, ka je ka shirya ka fito, yanzu za mu je wani wuri." Da ladabi Lieutenant ya amsa da to. Ciki ya shiga. Hajiya kuma ta kalli Alhaji ta ce, "Ina kuma zuwa da wannan shirin?" Cikin sigar tsokana ya ce, "Neman aure zan je, ki taya da addu'a wannan karan na samu." Wani murmushi ta saki ta ce, "Allah na tuba, ka yafe ni. Macen da za ta iya zama da kai a hakan nan ai sai ni." Juya ya yi don bar mata falon yana faɗin, "Dama kuma ke kika mayar da ni hakan ba." Haɗa fuska ta yi a ranta tana faɗin, "Wallahi duk da mun tsufa, ko yanzu ka ce za ka yi aure sai na maka tijara, idan kuwa ina ƙaunar ka, don kuwa ina ƙaunar ka, kuma dan ni kaɗai aka halicce ka." Bai jima sosai bai fito cikin shirin dogayen kaya, shadda kalar marun da hula da takalmi. Ƙaninsa Amar mai shekara 14, wato kamar Lieutenant ya kalla ya ce, "Ka faɗa wa ummin ku na fita tare da Alhaji." Shi fa ya hakan ne tunda sun rabu da cewa zai tafi masallaci, tunda bai san ina za su je ba da tsawon lokacin da zai ɗauke su. Shi yasa ya ce a faɗa mata, amma Hajjaji sai ta mamakin abin da ganin kamar Sa'ada na son shiga hancinta da ƙudundune ne. Da kallo ta bi shi har ya ce mata sun fita, amma ko tanki.
Yana zuwa ya samu Alhaji na jiran shi cikin mota. Shiga suka yi suka fita daga gidan. Sannan Alhaji ya ce, gidan su yarinya nan Zaituna zaka kai ni. Da mamaki ya kalle shi don shi dai bai ma san gidan ba. Alhaji ne ya ce, mu je nan zan nuna maka. Na tambayi iya ta kwatanta min. Ba tare da ya daina mamaki ba ya ce, Alhaji, me za mu je yi a gidansu? Wani abu ya faru ne? Murmushi ya masa ya ce, alkhairi ne zai kai mu, kuma ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a ido ba. Daurewar da kanshi ya yi ya sa bai iya cewa komai ba, sai kwatancen da Alhaji ke mishi yake bi kawai. Da haka suka iso da dama kuma ba nesa ba ne da su. Sun yi sa'ar samun kawo Mamu a ƙofar gidan zaune ya gama cin abinci. Shi ya ɗauka ma Jana ne ya dawo, har ya miƙe don gaishe shi cikin girmamawa, amma duk da haka ganin manyan mutane ne sai da ya gaisa da su cikin mutunci da ba su girmamawa. Har zai shiga don ɗauko musu kujeru suka ce ya isa nan ma. Zaune suka yi suka sake gaisa kafin Alhaji ya ce, ni sunana Alhaji Suleiman Gaga, wannan kuma babban ɗana kenan mai sunan mahaifina Hassan, amma ina kiran shi da babba. A gidana 'yar ɗan uwanka Zaituna take aiki, kuma mun zo ne akan maganar ta yanzu haka. Kallon su yayi dukan su kafin ya ce, Alhaji, ka ce manyan baƙi ne ku, ai duk garin nan babu wanda bai san da zaman ku ba. Gaga Gaga ai suna ne da ya zaga ko ina a faɗin garin nan da ma kewayen shi, sai dai kuma kun saka zuciyata cikin ruɗu jin kun ce kun zo akan maganar Zaituna. Dan Allah idan laifi sai ku dubi Allah ku yafe mana, kar ku ce za ku yi shari'a da mu ko kuma ku rufe ni. Ita da ta yi laifin can ku hukunta ta saboda yar banzar yarinya ce ba ta jin magana. Mutumin da bai fahimci komai ba kallon mamaki wa tsohon, don kuma ba za ka kira shi da dattijo ba, an ce yar dan uwanka amma ka ce ita a hukunta ta kai a rabu da kai. To wani irin riko kake wa yarinyar? Alhaji ne ya murmushi, wanda shi jin haka bai dame shi ba idan aka kwatanta da abin da yake shirin aikatawa. Cikin lumana ce, ko ɗaya babu laifin da ta aikata, mun dai zo neman aurenta ne idan har za a ba mu. Zabura yana faɗin, me aurenta? Zaitunar? Ku ko me kuka gani a jikinta da har za ku zo neman aurenta, alhalin kuna manyan mutane haka kuma masu kuɗi? Ko dai ba gagan da nake ji ana faɗa ba har a rediyo mai masana'antu da dama. Wani murmushin da tako yayi ya ce, ni ne da kaina, idan kuma kana son ƙarin haske sai na maka dalla dalla yanda zaka fahimta. Shi fa a sanin shi ya ƴaƴan shi duk masu mulki da iko ne. Ni kam ina zan ce ya min dalla dalla, na san ko da sojan cikin su zai haɗa ni. Dan haka kawo mamu ya ce, a'a Alhaji, ina dai mamaki ne, amma to wa yake son Zaituna da har ka zo neman mishi aurenta? Jim Alhaji yayi ya dan sauke wata sassanyar ajiyar zuciya, ya kalli lieutenant da ke kallon bakin Alhaji ya ji wa zai nema auren wannan ƙazamar yarinya. Kallon kawo mamu Alhaji yayi ya nuna lieutenant ya ce, babban ɗana Hassan. A tsorace lieutenant ya ce, me? Ni kuma? Wani kallon kar ka mayar da ni ƙaramin mutum Alhaji ya mashi kafin ya kalli kawo mamu da ke shi ma yake kallon lieutenant ya ce, kar ka damu, bai ɗauka abin da zan faɗa ba kenan. Kawo mamu kuma shi sam shekaru ko 'ya'yan mutumin ba shine a gaban shi ba, in dai har zai samu kuɗi. To amma matsalar su aure ne ya kawo su, bare yayi tsammanin samun kuɗi da yawa daga gare su da suka zarce na Jano. Don haka kawai sai ya ce, a gaskiya Alhaji ba zai yiwu ba, domin kuwa Zaituna na mata miji aure zan mata. Murmushi Alhaji ya yana mishi kallon babu abin da ban sani ba, ya ce, na sani, amma a labarin da na samu mutumin da zaka haɗa da ita da shi ba mutumin kirki ba ne, shi yasa ma na gabatar da ɗana don shi ne ya dace da ita. Tana son shi, shi ma kuma yana son ta. Saɓanin wancan haɗin da zaka yi babu soyayya a cikin shi. Kawo mamu da wannan karan kwarjinin Alhaji ne ya hana shi kallon idon shi, zufa ya ji ta fara tsatsafo mishi saboda tsoro da faɗuwar da gaban shi ke yi. Ganin yayi shiru yasa Alhaji cewa, kar ka damu, ka faɗa mana duk abin da wancan ya biya, ni zan ninka maka shi, sannan ka tsaga wa Zaituna sadakinta a take a nan zan biya shi. Da ƙarfi ya kalle shi yana ɗan nazartar shi, wata zuciyar ce ta nuna mashi kar ya saki reshe ya kama ganye, inda wata zuciyar ke nuna mashi ai ba ƙananan mutane ba ne, don haka kamar su ɓatar baki. Sai kuwa ya ce, da gaske za ku biya ko nawa ne? Lieutenant da ya ji wata tambayar sakarci kallon shi ya ce, a cikin mu nan akwai ƙaramin yaro ne da za mu zauna ana maka ƙarya? Ka faɗa ka gani, aiki da cikawa mana. Sai da gaban kawo mamu ya faɗi da yanda ya mishi magana babu alamar arziki a ciki. Alhaji ya kalli ya ce, shin za ku iya biyan wancan mutumin kuɗin shi jaka ɗaya ɗaya har jaka 200? Alhaji ne ya kalli lieutenant wanda ya ɗauka ko shi zai Biya kuɗin. Hannu ya sa aljihu da niyyar fito da kuɗin da ya ɗauko, saboda bai san ina za su zo ba. Alhaji ya dakatar da shi ta hanyar fito da kuɗi daga aljihun shi ya aje gaban Mamu. Yana faɗin, "Wannan jaka 500 ne, ka biya mutumin kuɗin shi da duk wani abu da ka sanya wa yarinyar ko kuma kai saura sadakinta." Kawo Mamu jikin shi ne ya fara rawa, hannayen shi na kakkarwa wajen ɗaukar kuɗin. Mamaki yake a ce masu kuɗi ba su ɗauki kuɗi a bakin komai ba, wai har rige-rigen fito da kuɗin suke ma. Kenan kowannen su ya bawa jaka 500 biyar baya. Ya ɗauki kuɗin yana ta nazarin zanzarin ya saka a aljihu, ya ji Alhaji ya ce, "Ka yanka mata sadaki mu biya." To masu sauraro, nan za mu dakata. Ina mai ba nake cewa mu lafiya.